Tarbiyya ƙofar gidan nan. Ba kya mana adalci, wani sai ya ɗauka duk 'yan gidan mu halin mu ɗaya.
Wai ke Walida, wannan wace iriyar tsana ce kika min? Ki kashe ni mana ki huta.
Yanzu fi sabilillahi, saboda kin kawo yaro ƙofar gida ya ƙure mana kiɗa sai ka ce a club, saboda an miki magana wannan shine tsana? Allah ya shirye ki.
Me haka na ruwa a jikinka?
Wannan yarinya ne da shiga gidanku yanzu ta watsa mu ruwa.
Walida ita ta watsa maka ruwa, to akan me?
To saboda kawai na zo gurin ki na kunna kiɗa a ƙofar gidan nan, shi kenan ta ɗebo ruwa a cikin wannan robar ta watsa min jiki.
Ina zuwa, ina zuwa.
Kai, Sadiya, menene haka? Bari. Sadiya, ya faru, ya sani.
Wani ɗan iskan saurayi ta kawo ƙofar gidan da ya zo ƙure mana kiɗa, saboda na mata magana shi ne ta zo ta watsa mana. Saurayi ya ta watsa mana.
Ya ke faruwa? Me ya faruwa? Me ya faru? Me ya faru? Ina tambaye.
Saboda da yasa za ta kawo wani yanzu ƙofar gidan ya ƙure mana kiɗa sai ka kai gidan ƴan rawa.
Ke me yasa kullum a rayuwar ki da ki yadda kanwa ki wuce karin ki, amma hasada ta mamaye miki cikin zuciyarki akan yan uwan kake manta uban ku ɗaya, kuma ba ki da iko da ƙofar gidan nan ke kadai, ita ma uban ta ne, ƙofar gidan uban ta ne, ki dinga iko da ƙofar gidan uba. Bakin ciki saboda to kinka, amma abin da za ka yi shi kenan. Sarki kwatawa ko to ke ki je ki kawo wanda zai saka karatu a ƙofar gidan, shine sai da ki ka saurayi kina da ai ba ki da saurayi ba, Allah ne zai baka. Ke da an yi magana shi ke nan sai ki buɗe daga Allah ki buɗe wani.
Ya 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 ya. Kai! Billahi lazi. Ni za a riƙa mutum wannan wulaƙanci a gidan ne? Saboda Allah annabi na ji da abin da muke. Menene mutum sai mun yi baki kuma sai a zo ana cin mutuncin su.
Baba, ya za a iya zo ƙofar gida ya kure mana kiɗa sai ka sai gidan yan rawa.
A'a.
Baba, wannan kuma ne ba su da
Au. Shi ne ana mulkin kama karya a gidan nan. Ana mulkin wannan. Yau ku ƙara mata. A ƙara mata wallahi.
Yanzu saboda Allah da annabi sai mu ƙara mutane za su zama su kai.
Eh.
Ya in arziki kuma su za a kora.
Ba samu ba ne yayi.
Ya na ai ni ai gidana aka zo. Ni aka ciwo mutunci. Ni ya fi dacewa da uwata.
Allah ya kai wannan abun kunya ana ja. Wannan abun kunya
Har ina zuwa mai Allah shi kyauta.
Ya za ku ba shi haƙuri da Allah. Ku roƙe shi gafara, ku ba shi haƙuri.
Ba inna lillahi wa inna ilaihi.
Yaro.
Na'am baba.
Ashe kuma abin da wannan yarinya mai butsin ka maka kenan.
Wallahi amma ba damuwa, zan je in canza kayan ma, ba damuwa.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan annabi yaro ka haƙuri. Wallahi yarinya ce haka Allah ya ba mu ita, hankali babu ko kaɗan.
Ayya.
Tana kunyata mu ga mutanen da ba san mu ba wallahi. Kai haƙuri.
Babu damuwa baba. Ita Allah ya bata lafiya. Babu
Amin amin amin. Kak.
Babu damuwa wallahi.
Sannu kaji. Kak.
Wallahi.
Ka share kan ma duk gashi nan ya. Abin nan.
Ba damuwa, na gode.
Sannu kaji.
Na gode.
Ai sai ka yarfa, sai ka sa abin nan ko in goge a goge maka.
Ba damuwa.
Ka goge kan in mura in ruwa in ya shiga kanka sai ka ga mura ta abin nan.
Ba damuwa.
Sannu Allah.
Ga wannan.
A a a a a a a a a ci mutuncin ka yarinya ta ci mutuncin ka, sannan kuma ka abin nan ka je ba wankin mota kace za ka je ba ka je ba yi haka da ka bari wallahi da ka
ba ba wallahi ba damuwa. Ai ce fa ne wannan ai.
Kin gani Kin gani albarkacin ta.
Wallahi.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Ka yi haƙuri wallahi yarinya ce gaba ɗaya kanta da motsi.
Baby, baka gajiya da hidima haka kamun kuma har da mahaifina.
Haba Asiya.
Duk ba dalilin ki ne, kar ki manta. Kin san irin san da nake miki, saboda haka ba abin da ba zan iya yi ba akan ki.
Dawo wannan mu ɗauke ta wannan mu je. Kai kaka je ka ƙara samu mana tayoyi. Ki shigo ki ci arziki. Mu rage miki hanya ki rage shan wannan ranar.
Ki bari idan kika yi naki arzikin sai ki ci in shigo in ci arziki. Ai wannan ba naki ba ne.
Amma dai ko ba na ba ne, ai motar saurayi na ce ko? Kuma ta masoyi na ce ko?
Idan kina tunani wannan masoyinki ne, to ina mai tabbatar miki da wata rana zaki neme shi ki rasa. Daga lokacin da ya samu abin da yake so, zai tafi ne ya barki.
Ina ruwanki?
Idan kina tunani wannan motar hawa ce a gurinki, to ki sani ba ke kika hau motar ba, motar ce ta hau ki. Ko da shike ba za ki fahimta ba saboda ke kanki a kulle yake.
Ke kullum ba kya yi wa mutane zaton alkhairi sai sharri. Ni wannan tsana ban san wace iriyar tsana ba ce ba, ki gani a kanki. A kanki ki gani, ki ci gaba da shan rana. Mu je baby.
Amma fa a fice take. Na ga yarinyar ta fita.
Kai rabu da ita.
Amma me yasa take irin wannan abu?
Rabu da ita, mu tafi baby.
Kin ga yanzu ba su kawo wutan nan ba.
Ke dai ki bari yanzu za su kawo. Kin san wannan beddan ni fa bai mun ba. Ku jira ku gana wa beddan idan ya tashi, za ku yi mamaki. Sai na tara ƴaƴan hamshaƙai, ƴaƴan manyan ƙasan nan, duk sai na haɗa su wallahi.
Ai za ki ga manyan mutane, ƴaƴan masu kuɗi, ƴaƴan hamshaƙan masu kuɗi, ke wasu ma daga ƙasashen waje za su dinga zuwa.
Ke dai kawai
ne fa, ba dole ba.
Hasiya ga mutumin fa.
Idan Allah rabu da shi. Wancan ai na gama da gurin, na wuce gurin.
A'a, kaga wa'annan fa kamar maganar musulmi.
Suwai, ki rabu da su. Kar ki sake ki musu magana, ba su da mutunci. 'Yan jagaliya ne, kawai ki rabu da su.
Kai tun kwanaki na gaya maka manta da yarinya ce yar wahala ce. Haba.
Me za ka mana?
A ba yanzu ba tukuna, kin ga wannan.
Waki Asiya shi zaki daina abubuwan da kike yi ne. Allah ya shirye ki.
Amin.
Kin ga can shi kuma da wata. Kawai na ya kwaso wata oho.
Me zan yi da shi? Ai na fi ƙarfin ajin shi yanzu. Na riga da na mai nisa.
Ai yanzu kin wuce level ɗin shi.
Ina.
Ke yanzu ai wasa shi bace wuce da.
Ai ni matan manya ce.
A naku MC Malam Ibrahim Sharukan gidan biki a koda yaushe. A yanzu an riga an buɗe taro da addu'a. Wannan taro ne mai muhimmanci, taron Alhaji Usman na karrama shi saboda kasuwancinsa. Yan waje suka karrama shi domin ba shi award. Da Allah ku yi masa babban tafi.